Bismillahir Rahmanir Rahim. Khairiyya, babi na 5. Wai wani irin iskanci ne hawo? Bata ƙarasa cewa haka ba ta ido huɗu da wani yaro fari wanda aƙalla ba zai wuce shekara 22 ba. Yana da matsanancin tsawo da ƙananan ido sai baki ƙarami. Harara ta watsa mishi ta ce, "I know I'm hot, so please can you excuse me?" Yaron ya ce, "Haba baby, wannan ai ba class naki ba ne. By the way, suna na Sabir, ina karanta Infotech a Malaysia. Yanzu haka hutu na zo." Khairiyya ta ce, "Sorry dude, but ban tambaye ka ba, so why kake faɗa mini? I have nothing to do with that, and please kar ka saka min ciwon kai, ka bar nan. Baby, zan iya baki ko nawa ne domin ki sai duk abin da kike so." Cewar Sabir. Khairiyya ta ce, "To malam, baka burge ni ba, ko ce maka aka yi ban da kuɗi? Ni sai dai na baka, ba dai kai ka bani ba." Bangaje shi ta wuce. Ta samu Indo ta ce maza su zo siyayya ya isa haka, ba su gama ba dole suka bar mall ɗin. Sabir bai haƙura ba, har wajen motar ta je ya ce, "Haba baby, son ki da gaske nake yi, ko namban wayan ki ki bani please." Khairiyya bata ƙara cewa komai ba, ta fisge motar ta ta bar wajen. A yau su Khairiyya za su koma makaranta don hutun JAMB da aka ba su ya ƙare. Haule ce ta shiga ɗakin Khairiyya don ta tada ita a barci. Kwance take akan tile na ɗakin a ƙasa, ta dunƙule da alama tana jin sanyi don ga sanyin AC har biyu. Ga iskar fanka, ga sanyin tiles, tana sharar barcinta, ga kwalaben syrup har uku a ƙasa. Haule sai bubbuga ta take tana cewa, "Hajiya, ki tashi, yanzu fa ƙarfe 7:30, za ki yi latti." Khairiyya kam sai baccinta take yi, haka Haule ta ci gaba da bubbuga ta har sanda ta tashi. Da muryar barci ta ce, "Wai ni Haule, ke wace irin mutum ce, ina bacci za ki zo kina tada ni? Ai wannan rashin hankali ne." "Hajiya, ki yi haƙuri, na ga za ki yi lattin makaranta ne shi yasa na tashe ki," cewar Haule. Khairiyya ta harare ta ta ce, "To ina ruwanki da makaranta na, ni fa shishshigi ne ba na so." "Hajiya, ki yi haƙuri," cewar Haule. Khairiyya tana kumbure-kumbure ta tashi ta shiga toilet, bayan minti 3 sai ga ta ta fito. A gurguje ta yi shirinta, ta ɗauka motar ta 4MATIC baƙa ta fita da shi. Tana kan titi ta ji ana mata hon da ƙarfi. Ta duba ta mirror motar ta ta ga wata Benz blue tana binta. Birki ta ja ta tsayar da motar, wanda ke cikin motar ya sauka a motar. Ba kowa ba ne illa Sabir wanda suka haɗu a mall. Tana ganin shi ta madubin motar ta ta ja wani dogon tsuki. Zuwa wajen motar yayi ya ce, "Baby, gashi Allah ya ƙara haɗa mu. Please lambar ki nake so da address naki please." Khairiyya ba ƙaramin haushi ya bata ba, ta ce, "Idan na baka uban me za ka yi da shi?" "Haba baby, zan na kiran ki ina jin sweet voice naki mana. Ina son ki sosai. Dan Allah ki bani." Dogon tsuki Khairiyya ta ja ta ce, "To ba zan bayar ba. Ana dole. Kaga ka matsa mini a hanya ko na buge ka, idan na buge ka na buge banza, ka san na yi lattin school ko?" Sabir gaban motar ya je ya ce, "Sai dai ki buge ni. I love you. I so much love you. To the end of infinity. I can kill for you. I can die for you. Idan kin buge ni na mutu ba matsala saboda ina ƙaunar ki, ina mutuwar son ki." Khairiyya ta kasa believing abin da kunnenta ya ji. Sauka ta a motar ta je dab kusa da shi ta ce, "I beg your pardon." Sabir ya ƙara cewa, "Yes, it's true, ba zan miki ƙarya ba. I mean what I said. I can kill for you. I can die for you." Murmushi Khairiyya ta yi sosai ta ce, "Mai yayi zafi haka? Oya, give me your digits. Na yi dialing yanzu." A take bata ta yi kira sai gashi ya shiga. Sabir ya ce, "To, wani suna zan yi saving?" Khairiyya tana murmushi wanda ya ƙara fidda asalin kyawunta ta ce, "Khairiyya or Kim?" Sabir ya ce, "Kina son Kim ɗin ne?" Ta ce, "No, ni asali ma ba ta burge ni. Kim shortcut na sunana ne kenan. Full name nawa Khairiyya Ibrahim Muhammad." Sabir ya ce, "Oh, ya yi kyau hot, zan yi saving da Kim Hot." Khairiyya ta ce, "Oh, so sweet of you. Ka san na yi lattin school, sai mun yi waya, bye." Ta shiga motar ta tafi ga sai school. Parking slot ta yi parking motar ta a lokacin ƙarfe 9:30. Makarantar shiru don kowane student suna ajinsu. Tafiyar ta take a hankali kamar wacce take tsoron taka ƙasa. Daga kanta za ta yi suka yi ido huɗu da Corper Chris. Murmushi take masa amma shi ko ya ɗaura fuska sai raɓe-raɓe yake don kunya. Khairiyya ta ce, "Good morning, Corper Chris. 2 days ban ganka ba, I so much miss you." Shi ko ko kula ta bai yi ba ya wuce abinsa. Dariya ta fashe da shi ta ce, "Oh my goodness, I just can't forget that day. It was so much fun." An tashi a makaranta Khairiyya ta ja motar ta, gudu take sosai akan kwalta.
Bata ankara ba kawai ta ji ta buge wata mota C400. Ta ce, "Oh my God. Yanzu dole na sauka na ba su haƙuri kenan. Let me pick wayata in case ya ce na biya sa na masa transfer account nashi." Shi ko wanda ta bige tsaye da motar ya kawai, ko sauka bai yi a motar ba. Kairiya tsoki ta ja ta ce, "Yanzu ba zai sauka a cikin motar ba ne, ya wani zauna salon na zo na ba su haƙuri kenan. Ai ni ma motar tawa ta ji ciwo." Knocking mirror motar ta yi, takalmin soja ta fara hangowa. Wa za ta gani? Kaftin Suraj ne cikin uniform nasa wanda yake mungun masa kyau. Bakinta mutuwa yayi da ta gansa, kasa furta komai tai. Shi ko Suraj wayan sai ya ɗauka ya kiran lambar da Kairiyar ta basa lokacin, sai kai wayar ta fara ringing a hannunta. Suraj ya ce, "Saura na kira ki anjima ki ce wrong number." Shiga motar sai ya fusga ya bar ta a wajen tsaye ta kasa furta uffan. Sai kusan bayan minti 3 ta fusga iska ta ce, "Ya Allah ka mini tsari da soja." Shiga motar ta ita ma ta sai gida, tana shiga gida ta yi wanka ta yi sallah ta je dining don cin lunch. Bude kulolin abincin ta yi, ta ga pounded yam da egusi soup. Tsuki ta ja ta ce, "Dije ta raina mini sense wallahi. Sau nawa zan gaya mata ban son cin heavy food? Bata san ina maintaining figure na bane ba." Bala wa Dije kira ta sai ga ta ta fito. "Wai ni Dije ban yi warning naki akan heavy food ba? Ko ma a ce zaki sai kina yin after every month." "Ai Hajiya, last time da na yi pounding yam ai ya kai wata 2 ba ɗaya ba." Kariya ta ce, "To ni ba na ra'ayin ci, dafa mini Indomie yanzun nan." Dije ta ce, "To Hajiya." A zuciyarta cewa take, ko Hafiz na book ɗinmu ne burin Hafiz ba zai nuna miki cin Indomie ba. Bayan minti 5 sai ga Dija ta ijiye mata Indomie a gaba wanda ya sha kayan haɗi. Kairiya ta ce, "Yauwa ko ke fa Dije, amma kullum ana faɗa muku abu ɗaya." Bayan ta gama ci ta wuce ɗakinta ta kwanta, amma sai me? Tunanin sojan nan ne fal a ranta, sai tunanin Kafsiraj take yi. Wai shin ya kira ta a waya ya ce mata me? Ban san takura da shishshigi a rayuwata wallahi. Wayar ta ne ya fara ringing, duba kan screen ta yi ta ga Sabir. Dogon tsuki ta ja ta yi rejecting call ɗin. Wani namba ne ya ƙara kiranta. Na san Sabir ne ya kira da wani layi daban. Ɗagawa ta yi ta ce, "Haba Sabir. Daga baka namba ta har ka fara damuna." Can ɓangaren wanda ya kira ya ce, "Kafsiraj, not Sabir." Baki ta buɗe da ƙyar ta iya furta, "Ya Siraj, ina kwana." Murmushi ya wanda ta ji sautinsa ya ce, "Ina yini dai. Just wanna tell you expect me at night around 8." Kairiya ta ce, "Suraj, malamina yana zuwa bayan isha'i, sai dai ka zo immediately bayan Maghrib." Shiru ya yi kan ya ce, "To shikenan, za ki gani bayan Maghrib insha Allah, bye." Ya katse wayar, wayar ta bi da kallo. Mai zai zo ya mini? Ana idar da sallar magariba Kairiya ta yi wanka ta saka sleeping dress. Ta ɗau ƙur'aninta tana muraja'a. Bata fa minti 10 da farawa ba ta ji wayar tana ringing. Dubawa ta yi ta ga Suraj. Ɗauka ta yi ta yi magana ya ce, "Ina bakin gate." To kawai shine abin da ta ce, ta zura wani dogon hijab har ƙasa ta saka. Haula ta kira ta ce, "Akwai mutum a bakin gate, a buɗe masa gate. Kuma ki ijiye mana kujeru biyu ki yi serving nashi." Haula tana murmushi ta ce, "To Hajiya, ki ce mun yi babban baƙo." Tsoki Kairiya ta ja ta ce, "Kar ki yi zaton ko saurayina ne, kawai gaisawa za mu yi. Ki je ki fara aikin da na saka ki." Haula ta ce, "To Hajiya." Bayan kamar minti 5 sai ga Haula ta dawo ta ce, "Hajiya, an gama, baƙonki na jiran ki." "To na gode Haule." Ta fitar da designer na turare ta fesa ta fita. Zaune ta same shi har ya buɗe ruwan da aka kawo masa, a zama ta ɗayan kujerar ta gaishe shi. Fuska a sake ya amsa. Shiru ne ya biyo bayan gaisuwar na kusan minti 10. "Kairiya ko Suraj?" ya ce da ita. She was surprised ta ce, "How do you know?" Murmushi ya ce, "Kin manta aiki na ne?" Ta ce, "Oh haka." Haka duk suka yi shiru kowa da abin da yake sakawa a ransa. Kairiya sai cewa take a zuciyarta, "Oh, ba hira ba komai sai kallo na. Na tsana mutum haka wallahi." Shi kuma Suraj cewa yake a zuciyar shi, Allah ya yi halitta komanta mai kyau ne. Kairiya kasa haƙuri ta ce, "Am ya Suraj, you are so boring, so sorry, I don't mean to be harsh, but gaskiyan kenan." Tana tura baki. Shi ko kallon ta yake yi kamar kar ta daina magana, 'cause muryar ta ma so sweet. Kairiya still ta ji shiru ta ce, "You wanna catch something tomorrow? I mean, if you are less busy, we can hang out together. I can sense that you are living a boring life." Kallonta yake da mamaki, ta ya ta san yana living boring life? Ya ce, "Oh wow. Allah kai mu," ta amsa da amin.
Ya mata sallama ya tafi, ita ma ta shiga gida. Tana idar da sallar isha'i malamin ta ya zo ya mata karatu. Bayan ya tafi ta yi wanka ta bi lafiyar gado, wayar ta ne ya fara ringing. Duba screen ta yi ta ga Sabir don ta yi saving number shi, ɗaukawa ta yi. Shi ya fara magana ya ce, "Haba hot, ya zaki min haka ne?" Khairiyya ta ce, "So sorry Dude, ka san yayana baya bari na yi soyayya sai da yardar shi. Tun da ina convincing nashi da ƙyar yarda, amma da sharaɗin sai kun haɗu da shi. Yana so ya ganka." Sabir ya ce, "Kar ki ji komai hot, ba matsala ai." Khairiyya ta ce, "Dude, ka ce you can kill and die for me ko?" Sabir ya ce, "Sosai ma hot, I can kill and die for you. I can do anything for you, trust me." Khairiyya tana murmushin mugunta ta ce, "Wow, thanks Dude. You are such a darling. Bye, zan yi barci, miss you." Sabir daɗi ya ji da ta ce masa miss you da darling, ya ce, "Okay, hot, sleep tight and sweet dreams of me." Khairiyya ta ce, "Sure darling, I will." Ta katse wayar ta ce, "Oh my God, I'm gonna catch some fun tomorrow." Bayan ta yi addu'a ta kwanta, wayar ta ne ya fara ringing. Wata namba ta gani wanda ba ta san shi ba kuma ba namban Najeriya ba. Khairiyya ta ce ko Abba ne, ɗauka ta yi ta ce, "Hello." Can ɓangaren aka ce, "Baby na, ya kike?" Muryar mace mai daɗin gaske wanda ya tabbatar mana da na mahaifiyarta ne. Khairiyya tana jin muryar Amma ta wani ɓata rai ta ce, "Amma, yanzu kuma kina wani country?" Amma ta ce, "Baby na, ina Sri Lanka, but very soon zan dawo Najeriya." A amma idan kin so kar ki dawo fa, dan na san ko kin shigo Najeriya wajen mijinki za ki tsaya. So ni ban da matsala, ki dawo ko kar ki dawo duk ɗaya ne a wurina. Yanzu zan yi hanging up call ɗin don bacci nake ji, bye. Khairiyya ta katse wayar. Baƙin ciki ne ya cika ta, baccin ma kasawa ta yi. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta.